Duniya har ta tashi ba za a fasa ambatan da cikin manyan sarakunan duniya ba. In ka faɗi sarkin da ya fi mafi yawan sarakunan duniya girma da shiga halara, wato za ka iya kawo shi a cikin wanda duniya tana kallonta a matsayin mai sarauta da kuma mulki, kuma mulki ya kai matuƙa. Duniya ta san da ita, kuma ga in kana bayyana tarihi, kana maganar tarihi a ƙasa, a duniya, dole kai maganar Namarudu. Inda ya mulki kawai ba Egypt, ma'ana Misira. A Egypt ne duk wannan abubuwan da aka yi iyaka Egypt. Amma duk inda za ka faɗa a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda Namarudu bai kai ba. Duk da dai a wani keɓantaccen wuri ne ya yi mulkin, to amma mulkin shi kamar na duniya ne gaba ɗaya. Kafin ɗin duniya, in ka duba da ka kalli yadda tsarin duniya take, to in aka yi maganar Namarudu, to babu wani inda za ka rage ka ce Namarudu bai mallaka ba. Amma Fir'auna Egypt ne kawai, iyaka Egypt. Don haka Bilkisu ita kuma kaga iyaka ɗan inda ta yi mulki a Yemen. To idan ka kwatanta guraren da Bilkisu ta mallaka, Sarki Bilkisu, in ka kwatanta inda ta mallaka da inda na Fir'auna ya mallaka, to ba za ka haɗa ba. Ba ma haɗi. Saboda ita Bilkisu ta mallaki birane, birane irin birnin da Fir'auna ya mallaka sun kai sama da 10. Kai, sun fi sama da 20. Sun fi 20. Kai, wani irin ɗan agaji ne, ka kashe ne ka sa ta a cikin ka. An ba ɗan agaji ba. Ai, kashe ta za ka yi ka yi hukunci. Ka yi yawo kana neman. Saboda haka wannan mata ta yi mulki ƙwarai kuma ta fantama sosai a wannan duniya. Kuma ga shi ranar kiyama za ta buɗa sosai. Tunda ta zo ta musulunta. Kaga ta ci biyu. Duk abin da kuka gani nata, da duk abin da ta samu ɗin nan, da duk abin da ta tara wannan duniya ne. To kuma za ta je lahira ta ji daɗi. Kaga shi Fir'auna birnin shi ba ƙwara ɗaya ne. Bayan Egypt ba wani cikakken birni ƙato wanda ke ƙarƙashin Fir'auna. Duk ƙananan wurare. Amma ita garuruwa irin misali Kano, Kaduna, Maiduguri, tana da su sun kai 40. Duk suna ƙarƙashin ta. Komai yana gudana ne da umarninta. To amma tana da ƙwaƙwalwa sosai. Tana tsayawa ta tafi da mulki tare da natsuwa. To haka ta samu nasarori masu yawan gaske a mulkin nata. In kuka lura da yadda Alƙur'ani ya so a magananta, an sa tsare-tsare sosai da abubuwa wanda suke na maganganu masu kyau ta yadda za a tunkare ta. Haka kafin a tunkare ta, sai da Annabi Sulaiman ya ce to a shirya. Na farko dai tafiyan huda-huda shine asalin labarin da ya fito ya bayyana komai a duniya, abubuwan suka tafi yadda ya kamata. Huda-huda ya tafi, ya jiyo labarurruka, kuma labarurrukan ingantattu, ya zo ya ba da labarin kaza ya faru, ya koma aka aike shi da wasiƙa, aka dawo. Duk in kun lura yadda aka tunkari Fir'auna yana da bambanci da yadda aka tunkare ta. Shi Fir'auna ya ƙware ne wajen rashin imani da rashin tausayi da bakunta, wawa ne, mugun wawa ne, bai da kan gado. Amma Bilkisu in ka lura tana da nutsuwa, tana da ilimi, kuma ‘yar magada ce, kuma ta bi abin yadda ya kamata da tsafta, har abubuwan suka kai ga samun nasarar da cikin rayuwa. Allah ka saka mu tafiya wannan rayuwa. Ka ga ƙara ifritu min al-jinni ana fi kamilu asrar an taquma min maqami gadan da Bilkisu kawai take da shi. Gadan kawai ya kai duk dukiyar Fir'auna. Tsadan gadon da kaifiyarsa da yadda yake, duk abin da Fir'auna ya mallaka ba zai iya sayan gadon. Duk girman kan da yake. Amma shi matsalar shi da ka taɓa yi zai kashe ka. Da ka ɗan mai sauri zai ce a kai ka lahira. Matsalar shi kenan. To kuma ko alƙali ne bai ce a ɗaure a ɗaure, za a ga mutane sun shiga taitayi. To shi yanzu a kashe ne kawai. A kashe, a karya, a hallaka. Alhamdulillah. Falamma ra'ahu mustaqirran indaha qala hadha min fadli. Annabi Suleiman ya ga wannan gadon gaban sai ya ce wannan baiwan Allah ne na fadl a ashkur am akfur. In gode ko ba zan gode ba. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode dan kansa ya gode. Wa man kafara, wanda ya kangare, fa inna rabbi, lalle Ubangiji na, ganiyun, mawadaci ne gaban godiyan, karimun, mai girma, yana da baiwa na farin. Ubangiji na ne kawai za ka yi mai aiki guda ɗaya ya ninninka maka. Tsara sai Annabi Suleiman ya ce, nakkiru laha arshaha, ku cancanza gadon yadda duk abin da gadon yake ku canza, inda zinare ɗaya yake ku ƙara tara, inda gol ɗaya yake ku ƙara tara, inda aka wanke da ɗanyen gwal to ku wanke da ɗanyen zinare, inda aka wanke da ɗanyen zinare ku wanke da ɗanyen gwal, tsawon ƙafan gadon ko ina ku ƙara tsawon ƙafan gadon, inda ƙarshen ƙafan gadon yake wato da katako, to ku sa ɗanyen gwal ya zan shi ne ƙarshen ƙafan gadon. Aka cancanza, kuma ya ce ma aljanu, Ifrit ina son kafin ta zo ka leƙa ka hango sayatin ƙafarta, ka hango hannayenta, ka hango haƙoranta, kafin ta zo a gefen gadon kamar irin mutum ya shiga yana kwanciya, ka aje takalma guda biyu daidai da ƙafarta, ka aje awarwaro daidai da ƙafarta, ka sa waɗansu a menene abin sa a zobe, zobba, ba ce zobe ba, guda ɗaya nake ne, zobba. A sa zobba haka, a sa waɗansu zobba haka wanda kawai ga sunan a gefen gadon. A sa a dubi irin yadda kunnen da yake, kasan indiyoyi suna da abubuwa na kunne masu tsada. Matar Indiya sai ka samu sama da miliyan 30 tsakanin wannan kunne zuwa wannan. Ya ce a sa irin waɗannan abubuwan masu tsada. Duka kawai irin kamar mai gadon tana ciki ne ta aje waɗannan kayayyaki sai a rarrafe mata a gefe. A sa dai a canza shi. Abin da Annabi Suleiman ya zuba na kayan tsada a gadon Bilkisu na a canza, a gyara, a ƙara, a ɗaga, a rage, an sa abin da ya ninka tsadan gadon Bilkisu. Ya fi ƙarfin tsadan gadon. Annabi Suleiman ya ce, idan mun yi haka, nan zura, don mu duba, mu gwada hankalinta, a ta tafi yana ma'arifati, za ta shiri zuwa gane gadon nata ne. Am takunu min alladhina la yahtaduna, ma'ana mai ilimi ce ko jahila ce. Ba tana mana magana tana da kaza, tana da kaza, an ba ta kaza, tana da kaza. To bari mu zo mu ga jahila ce. Kila jahila ce kawai ta samu mulki tana abin da ta ga dama, ko kuma mai ilimi ne, bari mu gani. Ila ma'arifatu ma yubayyinu alaiha qasadan bi zalika iktibar aqala. Annabi Sulaiman yana sai ya gwada hankalinta. Lamma kila lahu, yayin da aka gaya masa, inna fi shay'un fa ghayyiru fa ziyadatun aw naqasun aw ghayru zalika. Walamma ja'a, yayin da Bilkisu ta halarto, da ta zo daga, kun san 'yan saƙonta an musu kwanta mun tara, ita kuma sai Ce a ƙara wata mil 9, a yi kilomita 18, a zuba zinare da azurfa da gwalagwalai, a sa 'ya'yan dabbobin daji da 'ya'yan aljanu da 'ya'yan dabbobin ruwa, a sa waɗansu masu tashi da masu zama. Kasan da idan kuka lura akwai wani ɗan tsuntsu a gefen rafi. In ka zo sai zo tsaya a kan kai na shi, sai ya daɗe a buɗe. Na ganin ko kun tuna da irin a gefen rafi ne za a ga gaskiya sai ga ya tsaya shi bai tsaro bai bari ba. Ko za akwai, amma yanzu matsalar suna tsaya za su yaro ba. Yanzu yaran nan ne yanzu za su zo su za su faru. Za a gama kashe. To duk aka zo da irin waɗannan abubuwa ne na ban mamaki. Wanda dole ne ko kai waye in ka kalla ka san akwai mulki. Sai da aka rufe ko'ina tana don suwa. To akwai waɗancan wanda ta turo su su ne yanzu za su mata jagora su zo fada. Tana zuwa sai ta ce nan ne yake shi Suleimanu, sai ɗan saƙo ya ce Allah ya taimake ku, Suleimanu na ba ya suke tsammani. Ai nan hanya ne aka shirya, an shirya community saboda gaskiya girmama wanda aka yi mana. Domin mun san yadda ake haɗu da girmamawa duk duniya ba wanda ya taɓa girmama mulki irin Suleiman. Saboda su an girmama. To yanzu daga nan fa yadda suka mutu suka ce to ai ma nan ba inda muka tafi. Don kuma wani irin an yi tsari ne yanzu nan za mu taka wannan zinare. Ta ce zinare da azurfa abin taka ta yi taka su kawai za a yi. Dawakin mu kansu za su hau. Bilkisu ta ce gaskiya suna ba ni babban mutum. Amma ka san mai mulki ne kaya. Da lallai babban mutum ne amma dai bari mu gani waye. Bari mu gani waye ne aka ba shi wani irin mulki. Har yanzu tana jin kanta na tsaki cewa ita ne mulki. Falan ma da yayin da ta kai daidai gefen gadon Annabi Sulaiman, shi ne sai aka ce mata, a haka za a rushiki, shin irin haka gadon ki yake? Da ta kalla da yake ita ma ɗin zamban ne. Ƙalar ta ce ka annahu hu, kamar ko shi kai shi ne. Ɗalibar wa shabba alaiha kamar shabbu alaiha. Yadda suka canza mata a haka za a rishiki, ta ce ka annahu hu. Domin rabin kura ka za domin lokacin da sun ce wannan ganin shi za su ce shi. Amma yadda suka zo da balaga, ita ma sai ta zo musu da yadda suka ka annahu kamar shi shi ne. A nan kuma malamin take sai ce ke wa utinan ilma, an ba mu ilimi mun kabla kafin a ba su ilimi. Da haka ma za ki nuna kin san muna mu muna da ilimin da kafin a ba ki ilimi mu aka fara ba. Wa kunna musulmi kuma duk barki in ba kina da ilimin mu musulmi ne. Don Allah ɗaya muke bauta, wanda ya ba mu ilimi shi muke masa bauta, muna gode ilimin da ya ba mu. Sai ko kina bautan wanda bai ke da shi duk halittar ba. Wa sadda an ibadatullah ma kana ta'budu min dunillah. An toshe ta da abin da take bauta ya toshe ta da barin bautan Ubangiji. Ina karo min qawmil kafiri, duk wannan abin da suke ta samu tana cikin mutane kafiri. Kaga kenan duk an ɓarar da ita, duk wani abu da suke gadara kuma ya tafi a banza. Don duk abin da za ka yi a rayuwa in babu musulunci shi ne. Eh, to daga nan an gama don wani abu suka tsara, kai ma musulunci da bala'i. Wani guri aka tsara tukuna aka aje guda. Aka gwada ilimin ta tukuna. Aka gane zanzan ne. Sannan kuma sai aka ce to wanda ba duk suke wannan abu da ita, duk wannan magana Annabi Sulaiman yana can yana kan wata wani irin kujera tukuna a can sama. Ba a kai wajen shi ba tukuna. Nan ana yi ne da su sarkin gida da su sallama da zuwa ne ne da ba da wani kawai suke wata gari yau su tukuna kafin ka, amma sun gane kafin ka zo.
Daga nan sai aka ce to yanzu mun gane yadda yake, yanzu za ki je, yanzu ne ba za ki je wajen annabin Allah. Tana so yadda aka ga wai Suleiman haɓa wane shi har da zai gano wasu kuɗa. Sannan yanzu ne za a yi. Ya ka ce mata ila laha, ya ka ce mata ai yanzu ne da bismillah haura nan sai ki je nan kuma yanzu ke kaɗai za ki haura da ke sai annabin Allah Suleiman. Kowa nan zai tsaya kuma. Wani kulu fara ya hau wannan gadon ki haura, wato saboda tsanani da masifa irin na mulki. Sai Annabi Suleiman ya sa aljanu suka yashe guri nan take, aka kawo wata wani kogi ruwa na gudu, ga kifi yana gudu wata wata. Da aka tashi yin gadon da za a saka, sai ya sa aka yi gadon mutu da fari tsal, ruwan fari, gidan ɗin fari, sai aka yi gadon fari. In ka zo in dai ba gaya maka aka yi ba, wallahi za ka ɗauka ba su da abu. To ita da ta zo aka yi gadon wasu domin zujajin abayar na ƙarau fari, da fatin ta ce mai aliya a jari a ƙasa da ruwa na gudu, sai sam an zuba kifi, an zuba irin ɗan kuɗau ɗin nan mai gudun ɗaya. Idan dai duk da ɗauki hankali ne, aka zuba kwaɗi, aka zuba wannan. Da ma kila da saboda an gaya masa cewa a cikin labarin da wani ya bashi ya ce amma shi ya lura kamar ƙwaurinta akwai gashi, kuma kamar ƙafanta anya ba irin ƙafar dabbobi ne ba tana da kofato. Kawai wasu abubuwa ne ta zuba mata ƙungi ta gudu guda. Ya kasa gano ya ƙafa ma wani iri kayayyakin ado ne iri-iri, wa ya gaya maka? Wanda ta gama take. Sannan haka yau da an zagaya. To shi ne sai ce to bari a tsara yadda in ta zo gaban za ta ɗaga ƙwabrinta ya gani shin irin na dabba ne ko da kyau. Wannan ma da abu a su gado ne kyau. Za ka ce ta taka ta haura ta je wajen Suleiman, sai ta ɗauka ruwa ne za ta tsoma kafanta. Kuma duk an yi ne kawai a nuna masa isuwa da mulki. A dai nuna masa dai an wulaƙanta ta nuna ba ta yi ba. Aka yi waɗannan abubuwan. Da ta zo sai ta ja suturarta, ma'ana zani kamar. Ta ja tana tsammanin za ta tsoma ƙafa ne a ruwa ta haura. Ta ga mai da ita ba ƙauya. Sai ta ɗauka wa kashe faɗan saƙiha. Sai ya yi maƙin gima sai ta kora don ta tsoma ƙafa a ruwa. Wa kana Suleiman ala sirri. Shi ko Annabi Suleiman yana can kan gadon mulki, Musa zai sa yana tsakiyar wannan ƙarau ta gefe da gefe duk ruwa ne, ko ina kifi ne. In ka sai ka ɗauka shi kujerar na an tsoma ta a ruwan. A tana kan gilas. Tana sa kai wa kalma suna. Da ta ja ƙafarta sai ga a ƙwaurinta da ƙafafuwanta lafiya lau, kawai dai wanda ya bani labari ya firgita. Wasu abubuwa ne ta sa a ƙafan sai kamar kokoto. Ko yanzu wannan matan zamani za a ga mace tana tafiya sai ka rinse da Allah rawa take ka kau ka kau ka kau ka rasa kawai yaya ma ake wai zai sa kama ake a nuna wa duniya an yi daɗi. In mata wannan matan zamanin nan ko yarinya tana magana sai ka yi da Allah da ka rantse da Allah da ruwa ne a bakin ka. Wai dai da ana maka yana ɗauki hankalinka. Ba abin da ba su iya ba. To shi ne sai irin waɗannan. Ƙala laha ya na Musulman ya ce mata a kin ba ki da irin wannan gada ne ya ce kina da komai. Ai gada ne ba ruwa ba ne sai ku zani. Ai inna sarhun mumarrad. Wani gada ne wanda aka shafe min tsawarira da tangaran. Farin tangaran ne aka yi gada ne ba ki da irin jami'ai ki. Wai za a nuna mata iyakarta. Ƙalar da ta gani ta ce to sai ta saki rigarta. Tana haura sai Annabi Suleiman ya miƙe ya tsare ta. Ya jinjina mata Allah ya taimaki mai mulki. Barka da zuwa. Muna yi miki barka da zuwa inda muke. Muna yi miki zuwa barka da zuwa kin shigo fadan annabin Allah. Kin shigo fadan Allah Tabaraka wa ta'ala.
Nan inda muke guri ne da ubangijin da muke mabauta ya mallaka mana. Da abin da muke ganin nan wanda muke mabauta shi mallaka mana. Kayansa. Ƙala ta ce rabbi. Eh, nan take sai ta ce rabbi. Ya Ubangiji na, yanzu ta bar rana, ta bar bautar rana, ta bar bautar wata, ta bar gumaka. Ta ce rabbi ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi. Ni Bilkisu na zalunci kaina. Ni ba da gairika na yi saboda wurin ka amma ban san ka ba ne. Ban san ya za a yi in gano ka ba, amma yau na gano ka. Na zalunci kaina. Allah na ma'ana Allah na tuba. Wa aslamtu na musulunta ma Sulaiman lillahi rabbil alamin. Kaga biya ta buɗe. Wato sallaman da ta amsa mata shine na musulunta zuwa ga Allah Ubangijin Suleiman rabbil alamin Ubangijin ƴan adam. Ma'ana Bilkisu tana cewa ta miƙa wuya zuwa ga Allah mamallakin sammai bakwai, mamallakin ƙasai bakwai, mamallakin aljanna, mamallakin wuta, mamallakin mutane, mamallakin bishiyoyi, mamallakin dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Nan take sai ta zauna ta musulunta kuma suka zauna suka ɗan gaisa ya yaba mata ya ce karki damu ba za mu yaƙe ki ba. Mun bar ki da biranen ki kuma mun ƙarfafa mulkin ki a can. Kuma mulkin ki ya dawo ƙarƙashin mulkin Suleiman. Ta ce a'a, mulki na yana ƙarƙashin yaran Suleiman, ni ban isa mulki na zo ƙarƙashin naka ba. Sai ya ce a'a Bilkisu, mulkin ki yana da girma kuma Ubangiji zai ƙara ƙarfafa mulki. Duk abin da kike so na zinare da azurfa yanzu ki mana magana kafin ki koma gida za mu tura aljanu da shedanu su je duk kogin ku su ɗebo zinare a tara ku. Ki je ki ci gaba da mulki. Ta ce to ta ƙasƙantar da kai sosai, ta biyayya ga Annabi Suleiman. Amma ta yi biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Barakallahu. Daga nan Annabi Suleiman sai ya tambaye ta ina miji, don babu daraja ga mai mulki irin ki ya zama tana da aure. Musulunci baya barin mace irin ki ya zama babu aure. Wane ne mijinki? Wane ne mijinki? Gaya mana. Ta ce Allah ya taimaki annabin Allah. Miji na kake son gani? Ce ya ce ta ce ga ka. Kenan sai ya yarda. A'a, to ya ki wannan mata ma. Ko kai ne ma ne? Ai za ka ɗauko. Wa da ta zawin da daga nan an ce da ya nemi aure ta sai tunanin aka ce mai ɗan girmanta da kaza, sai ya sa aljanu suka ƙirƙiri norata reza. Ba zarar ta tazawwaja Annabi Suleiman ya aure ta wa habbaha ya so ta wa aqarraha ala mulkiha ya barta akan mulkinta ya ƙara mata abubuwa da za ta koma sai da aka ninka ɗan rakiya aka ninka zinarai gwada-gwada. To kuma amarya ai ba ai wasa ba. Fi kulli shahrin. Daga nan bayan an ɗaura aure ya bata tare da shi. Wasu malamai sun ce kwana 3, wasu sun ce kwana 7, wasu suka ce kwana 40. Aka ce a'a, ai saboda maganar mulki da yadda ƙasar ta yake, ai da ta zo kwana ɗaya ta yi tare da shi ya haɗa mata goma na arziki kuma ya sa ‘yan rakiya suka koma aka raka ta, shi kuma daga baya ya tafi wajenta. Wa kana yazuruha, ya zama na Annabi Sulaiman ya kan je wajen tafi kulli sharin marata, kowane wata yakan je sau ɗaya, wai kima inda salasata ayyamu, in ya je zai zauna wajen ta kwana 3 sannan ya dawo. Jama'a mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Mallan kira al-mulki, wanda mulkin sa baya kare. Duk labarin mulki za ka na tafiya kaf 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 kaf, amma abin da zai faru kan sai ka ji an gane. Duk wani abu mai kyau za ka kana ganin shi, kana ganin shi yana baka sha'awa, amma ƙarshe abin da zai faru sai ga ya tsufa. Duk wani mai mulki yana baka tsoro, yana baka tsoro, ana bardona mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya ta. Sai Allah ya take mai takalmin ƙarfe zai tafi kos.
Masu takalman ƙarfe ina suke? Ina Bush babba, ina Bush ƙarami? In ka dawo Najeriya, ina Babangida? Yana nan, amma kamar baya nan. Duk mulkin da ba na Allah ba ne zai kare. Duk wani abun da ba Allah ne ya dawwamar da shi ba, wallahi zai kare. In dai kawai ga duniya ana wane wane wane, sai ka ji shiru, ba shi, ya tafi. Ina Annabi Muhammad? Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Tunda yanzu ba za ka je Makka ko Madina idan ka nuna wa manzon Allah ba. Sai dai imanin ka ya nuna maka da isuwarka. In ka isa, wanda suka isa da sun ji za su ga gashi. Assalamu alaikum ya rasulullah, za su ga gashi ne kawai. Wani barka da zuwa. Tunda ba yadda za a yi kai wa Annabi sallama bai amsa maka ba. Hadisi ne ingantacce. Da ka yi sallaman zai amsa maka. Amma in ba ka isa ba, idan ka zai gaishe? Ba zai gaishe. Wanda ya isa kuwa da ya yi sallaman ya amsa zai ga gashi. Saboda haka wantara mulkiha bin kira'i mulki Sulaiman. Mulkin Bilkisu ya ƙare. Mulkin Annabi Sulaiman ya ƙare. Magana da tsuntsaye babu. Magana da kifaye babu. Sa aljani yayi babu. Tashi a cikin iska babu. Dan me? Babu Sulaiman. Ya mutu. Bin kira'i mulki. Wai annahu malaku huwa Ibnu 13 sanata. An ce Annabi Suleiman ya yi mulki tun yana ɗan shekara 14. Tun yana ɗan shekara 14. Tun yana zaune wata rana mahaifin shi, wasu mata suka zo da rigima da yaro a hannunsu. Wannan ta riƙe kafan yaron, wannan ta riƙe hannu, ana ta rigima. Aka shiga wajen annabin Allah Dawuda. Sai suka fito, babban tana dariya ta goya yaron, ƙaramar tana kuka. Sai ya tambaye su lokacin da ɗan shekara 11, me ya faru? Sai ƙaramar ta ce, bawan Allah, dan dai ka yaro ne ba za a gane damuwar ba. Ya ce, gaya mun mana. Wannan mai mulkin ne, wannan annabin Allah ya zalunce ni. Sai Annabi Dauda, eh, me ya faru? Mun tafi muna ice ne a daji da ni da wannan matar. Ni ina da ɗa sabon haihuwa, gashi nan a bayanta. Ta ce, ke kar ki ƙara nuna shi, ɗana ne, annabin Allah ya riga ya bani. Ita ma tana da ɗa kamar shi. Mun aje ƴaƴan namu, mun zauna muna ɗaɗɗaura itace mu ɗauka. Da kura ta zo sai ta ɗauke ɗaya. Ita babban ta ce ta ɗauke naki. Annabi Suleiman ya ce mata, ke kar ki ƙara magana. Na'am, da kura ta zo ta ɗauke ɗaya, kuma wanda aka ɗauke nata ne. To sai ta riga da faɗakan cewa kuran ta ɗauke ɗan, ta tafi ta ci. Da ta zo ta gano sai ta ɗauke kuma ɗan nawa ne. Nata ne kura ya ci. Amma yanzu da muka shiga wannan Annabi Dauda sai ya ce waye babba a ciki? Ta ce ita ce babba, ya ce ɗana ta. Sai Annabi Suleiman yana ƙarami sai ya ce ku zo mu koma. Sai tarkata sai ya ce mu koma. Sai na ga waɗannan matan suna kuka. Me ya faru aka dawo? Ita dai farko, ita ƙarshe ma da ta ji ta sai ya ce da ni ne da ba haka da hukuncin ba. Sai ta koma da gudu. Ta ce to yanzu wani yaro dai ƙarami na koma gida ce da shi ne ba irin mulkin ka yi ba. Sai ya ce Suleiman dai ku kira min shi ku dawo. Aka kira, na gama ka da girman haihuwa. Ce a to ai kai annabin Allah ce, na gama ka da girman haihuwa. Na gama ka da matsayina na annabin Allah. Gaya mun ya ya kamata a yi. Ya ce yadda ya kamata a yi, baba ba ni wuri. Ya ce a dawo da yaron. Ku zo, ke kin ce naki ne, eh, ke ma kin ce naki ne. Ba yanzu tun da yaron guda ɗaya ne kawai, ku ɗauko mu wuƙa. Aka ɗauko wuƙa, ya ce bari a raba shi biyu. Ke ta ina kike so? Babban sai ta ce a manta wannan kan. Ƙarama aka ce ta ina kike so? Ta yi shiru, mene za ka yi? Ce a an yanka yaron biyu za a yi. Wannan ta ɗauki nan, wannan ta ɗauki nan, sai ƙaramin ta ce a bar mata. Sai Annabi Dauda ya ce a to ke dama ba naki ba ne, wanda ta ce a bari. Ita ko wancan ta ce a yanka. Sai a ko ba naki ba ne. Sai Annabi Dauda ya runguma Suleiman ya ce, na gode Allah da ya azurta ni. Ke yanzu dama ba naki ba ne? Ce gaskiya annabi Allah ba na ba ne, na wani kura ta ɗauki. Amma kika zo kika ɗaura da ke kika ɗauka kuma kina ce a yanka, a to tunda na ya mutu kowa ma ya rasa mana. Ya kamata ɗanka aka to kaga hukunci ya tafi daidai kuma yana yaro. An ƙara samun wata mas'ala. Wani mutum yana da dabbobi, sai ya je cinye gonan wani. Da ya je ya je cinye masa gona. Ya cinye masa gona ya masa ta'adi, sai aka zo wajen Annabi Dawuda. Sai Annabi Dauda sai yana zuwa sai ya ce, kai dabbobinka ne ka cinye masa gona? Eh. To lokacin da aka ce kai kana mene? Ce a ni ban samu abinci ba, kuma na zo na ga dabbobi na ci na kau da kai. Na yi fuska kawai na gaba. Haka kai sai Annabi Dauda ya ɓace dabbobin wannan mai dabbobin gaba ɗaya, sai ya ba mai gona. Ya ce domin abin da ya mallaka ka raba shi da shi gaba ɗaya. Saboda haka sai aka ƙwace dabbobin gaba ɗaya, sai aka ba mai gona, aka ce mai dabbobi ya tafi. To mutum a ƙwace masa dabbobi a ce ya tafi, kaga ai ba kulla lafiya ba. Da in dai ba dabbobin ne ya ga zai mutu. Inda ai an kashe shi. Da aka mutu Annabi Suleiman ya ga wannan shi ma shi ne sai ya ce ma wannan mai dabbobi, ya ce kai da ni ne da ba haka ne ba. Shi ma sai ya koma ya ce to wani yaro ƙarami ya ce da shi ne da bai ƙwace min dabbobi na ba. Ya ce a kira Suleiman. Suleiman, me ya kamata a yi? Ya ce annabin Allah, ai kai annabi ne, kila haka Allah ya ce. Ce a ba Allah ya ce, wannan tunani na ne. Ya ce to da abin da ya kamata a nemo wani makiyayi daban, a karɓi dabbobin, a haɗa da wannan mai kiwon. Duk wanda ta yi ciwo a sai da ita, duk wanda in ta haihu ta haihu a rage, in sun haihu da yawa ana ragewa, wanda ta yi ciwo ana ragewa, ana zaɓa ana ragewa, sai a tara kuɗin sai a riƙa gyara wannan gona. Ana gyara gonar da kuɗin da ake samu ta cikin dabbobi. Idan gonar ta koma daidai yadda take, lafiyar ta lau, sai mai dabbobi ya tafi, mai gona ya ke da gonar shi. Sai Annabi Dauda ya ce kai, wannan hukunci yayi. Gonar yanzu ai mun ji cewa yayi. Saboda in aka haka ka kowa ya zauna da abin yi, kuma haka aka yi. To ire-iren waɗannan abubuwan tun yana yaro haka yake, sai Allah ya karɓi Annabi Dawuda tun yana ƙarami aka bashi annabta. An ce yana ɗan shekara 13, an ce a'a, an ce yana ɗan shekara ma 53, aka ce a ɗan shekara 40. Fasubhana, sarki ya tabbata ga wa mallan kira albirki wanda mulkinsa baya karewa. Wane ne? Wallah, mulkin Allah ba zai kare. Wala ƙasar na ila samuda. Yanzu maganar Suleiman, maganar Bilkis, mulki ya kare, su ma sun kare. Gadon Bilkis ya ci ƙasa, su Bilkis ta ci ƙasa, Suleiman ya ci ƙasa, gadon shi ne yake tashi ya ci ƙasa, komai ya kare. Amma Allah zai kare? Yan uwa mu nemo wanda ba zai kare ba, na mu je.
إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا طيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala kad arsalna ila samud. Duk da ga wani sha'iri nan ya ce a dan mulka wasu ba da mallaki da da mulki wa ma suwahu ya fara, abin da duk ba mulkin Allah ba yakan kare. Wa huwa al-baqi, shi ko Allah shi ne wanzance, wala zawalin, babu gushewa, wala tagayyurin, babu jirkita, wala ihtiyajin, babu buƙata. Allah baya da buƙata, Allah baya gushewa, Allah baya canzawa. Qala al-arif, wani sha'iri ya ce, ma adamu fil kawn wa ma iblisu, mal mulku Sulaiman wa mal bilqisu, al kulli isharatin wa anta al ma'ana, ya man huwa lil qulubi magana isu. Ma adamu fil kawn, Adamu ba ma adamu fil kawn, babu Adamu cikin kawn. Idan ka je ka duba duniya babu Adamu, ko yana nan? Babu, ya zama abin. Wa ma iblis, Iblis ba komai ne ba. Mal mulku Suleiman, mulkin Suleiman ba komai ne ba. Wa ma Bilqisu, mulkin Bilqisu ba komai ne ba. Al kullu isharatu, duk wani abin da ya gani ishara ne, nuni. Duk abin da gani nuni. Asalin abin da ake so a nuna maka inda abin ya fito. Ma'ana in ka ga wani mai kuɗi, nuni. In ka kalli kuɗin to kai tunanin daga ina kuɗin suke, daga ina mai kuɗin ya to, wanda ya ba da kuɗin, wanda ya yi mai kuɗin, shi ake so ka gano. Ina fata an fahimce nuni ne. Da ka ga wani abu mai kyau, to in ka ga ya ƙayatar da kai, ya ƙayatar da kai, to sai ka tuno waye yi shi ya ƙayatar, dan me ya yi shi. Ma'ana ishara ne zuwa ga wanda ya yi wannan abu. Ina fatan a fahimce ni kyau. Ishara ne wa anta ma'ana, Ubangiji kai ne asalin ma'ana. Ya manwalin qulubi magana isu, ya wanda shine magana isin gyaran zuciya Allah. Al akwani jami'aha isharatun dalatan alal maqsud bizat. A kasantattu gaba ɗaya abin nufi ana nun zuwa ga zati na wahidin kahal. Gaba ɗayan duk abin da za ka yi, da gaba ɗayan duk abin da za ka yi. Yanzu ka kalli sama ta firgita ka, ta ƙayatar da kai, ta baka tsoro, to ita ma saman ishara zuwa ga wanda ya yi ta. In sama ta ka dubi girman sama, faɗin sama, ba a tokare ba, ba ta faɗo ba, dubi taurari far, to waye yi ta? Ina fatan ana lura. Wanda ya yi su shi ne za ka mai da hankali a kai shi. Shi ake buƙatar ka gano, shi ake buƙatar ka bauta ma, ba kuma dubarar ka kuma ya ƙare a wannan gurin ba. Kar buƙatar ka ya ƙare a wannan gurin. Wani ƙarsar na ila samuda, mun aiko zuwa ga samudawa a kawun ɗan uwansu min kabila na kabila Salih an ubudullah. Salihu ya ce ku bauta wa Allah. Bai za mu fariqani, sai su suka zama jama'u ne guda biyu da ƙasar su muna suna jayayya fi dini wajen al'amarin addini. Fariqun mu'minin, waɗansu da imani isharatu ilai, wa fariqun kafir, waɗansu kuma suka kafirce. Qala mukazzibi, masu ƙaryata cikin mutanen Salihu suka ce ya kawo ya ku mutane, lima tastajiluna bisayyi'ati. Salihu ya ce ya ku mutane, qala lil mukazzibina, Salihu yake gaya wa waɗanda suka ƙaryata, lima tastajiluna bisayyi'ati, ya kuke neman gaggawan mummuna qabla da sanata gabanin kyakkyawa bil azabi, kuna ce azaba azaba ta zo. Maimakon ku ce Allah ya kawo rahama sai kuna Allah ya kawo azaba. Ai su kun ce in kana ma a sai biya kan fa a sai na bi azaba. Suna cewa sami in dai abin da ka zo da shi gaskiya ne to azaba ta zo. Wala la tastakbiruna, dan me ba ku nemi gafara ba? Duk da tastakbiruna la ku nemi gafaran Allah ba, la lakum turamuna, ko Allah ya ji kanku. Qalu suka ce ɗayyarna, mun samu shi'unci duka da kai, wani mamma aka da wanda ke tare da kai. Domin zuwan annabi Nuhu a zuwa Annabi Salihu da suka kimani sai kuma ruwa ya ɗauke, ya zama ba a ruwa. An shekara 2 3 ba yi ruwa ba, ko ɗigo ba a musu ba. Sai suna ce to mu dai zuwan ku dai ya zama mana shi'umi, kai kam shi'umi ne, mun samu shi'unci da zuwanka. Wani mamma aka da wanda suka yi tare da kai su ka haɗu matsara yayin da fari ya samu waje yunwa ya zo. Ƙala Nuhu ya ce ɗa'irukum shi'uncin ku inda Allah daga Allah ne, kun taɓo Allah ne a taku ne. Walantum qaumun tuntanun, mutane ne wanda aka jarabce ku da sharri don ku imani. Wa kana bil Madinati, a birnin Sudum, wasu atar haɗin birnin Sudum wani birni ne Allah da za mu yi maganar shi bisa ga fatawar da ɗan waye kila ma yau bai zo ba, da ya tambaya akan ɗaya daga cikin garuruwan waɗansu annabawa. Sai na ga dama na ci a ina yake ne yau bai zo ba, ka ga matsalar daga kafa kenan. Shi tambayan kuma na zo da cikakkiyar amsar, gashi baya. Insha Allah mun kai kanki zan ba da cikakkiyar amsar. Dama annabawan da muke da su a Alƙur'ani guda 25, ɗan 24. 24 cikin annabawa 124,000, to Ƙur'ani ya zo da guda 24. Saboda haka waɗannan 24, saboda shi malamin ya zo ya yi mun tambaya, ya tambaye ni, to shi wannan annabin a wani gari yake? Sai na ga bai kamata a faɗi ɗaya ba, duka 24 ne na lalubo garuruwan su zan nan na zo zan yi bayani insha Allah. Saboda a hutar da tambayoyi, sai kar a ci gaba da tsuguruta shi. Wanda suke da shi, wanda suke bin midiya za su samu, wanda suke nan kowane annabi akwai garin da aka aiko shi. To yanzu garuruwan sun cancanza. Kamar yanzu aka ce Sudum, wanda shi ne ake maganar Salu, shi za mu maganar Sudum a wani gari. To a cikin birnin Sudum, Tis'atu Ra'i, akwai waɗansu mutane guda tara. Yufsiduna fil ardi, ƴan iskan gari kenan su tara. Bil ma'asi, sun ɓata garin. Kallam dinar wa dirham, suna da kuɗi ƙwarai. Wala sunu da ba sa gyara bi ɗati bin Allah. Qalu, sai ƙara faru libanin sashi suka faɗa sashi. Wato bizalika ya ƙara inna taluzu bil fikrata ala lafzi wa haula tis'ati, waɗannan mutane tara, humul ladina qatalu awladahum, su ne wanda suka kashe ƴaƴansu ɗin nan guda tara. Yana akabara misali mauludin yuladu fi shari hada, wanda muka yi maganar su a baya ɗin nan, to su ne suka zama kuma haɗari a cikin gari. Kanu suka ce ta qasam kuran billahi da Allah, lanu bayyitannahu, za mu mishi kwanta kwanta, ƴan kwanta kwanta ne su tara. Lanu bayyitannahu, za mu kwane mishi, ma'ana za mu je mu ɓuya cikin dare mu kashe mu ali da iyalansa gaba ɗaya. Sun lanaƙulanna, sannan za mu ce ma shahidina mu ka ali, mu ba mu san wanda ya kashe shi da shi da iyalan shi ba. Sai mu ga faɗa waliyi ga majibinta jininsa bilamin mimi wa fataya wa inna la sadiqun, za a gaskanta mu. Wa makaru, suka shirya makirci ƙwarai, amma alhamdulillah, wa makarna makaran, mu kuma sai muka tsara musu makirci. Sun shirya makircin yadda za su kashe annabin Allah da mutanen gidan shi, sai Allah kuma ya shirya musu wani makircin wanda suka halaka kansu. Ya rabe tashi da hukumati dan uwan, kana son ka samu nasara ga makiyinka, wallahi kar makiyinka na neman halaka kai ma ka nemi halaka shi, za ku zama banza da wuri. A lokacin da mutum yake ƙoƙarin sai ya ga iyakarka, to kai kuma ka riƙa ƙoƙarin sai ka ga iyakan zunuban da ke tsakaninka da Allah. Ana kwana wajen neman a halaka ka, to kai kuma don Allah dan uwa ka kwana wajen neman yadda za a yi ka rabu da zunubai, ka kwana wajen neman yadda za a yi ka ƙara kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka yi uwa musulmi, wallahi kar ka shagaltu da maki, ka shagaltu da kanka. Ba ka da wani maƙiyin da ya wuce zuciyarka. In kana neman maƙi na ƙarke, to zuciyarka. Annafsu a ala kulli adin yuqtasha wa alar summu lil fata mutaqallid. Zuciya ita ce mafi ƙiyayyarka, wanda kana zaune mota za ta wuce ka ce ku a ce ko ta bige haka kawai ba zuciyarka za ta gaya maka. Ko ka hau sama kawai ka hango ƙasa can ka ce ku a ce dai ko kuwa. To da Allah mai shirya maka mota ta buge ka, wannan masoyin ka mai shirya ka waɗo daga ƙololuwan sama, wannan masoyin ka. Zuciya ita ce mafi ƙiyayyar ɗan adam, dan ita ke ƙawata maka mummunan abu. Inna nafsa la ammaratan bisu illa ma rahima rabbi. So da kar ka damu da wani na kinka, wani na kinka, in dai ba Allah ne ya kinka ba, kowa ma ya kinka mana. A lokacin da Allah ya so ka, kowa ma ya kinka mana. In Allah ya kinka, in kowa ya so ka, me za ka amfana? So da haka da suka je suka zuciyarsu ta gwada musu wannan.
Ko la shi ba sani ba sun ka duba kai ba kana aki ba makalin yadda ƙarshen mugun tanadin da suka yi wa Salihu ya zama. Inna dammar na muka halakar da su kwamu ajami da mutanen su gaba ɗaya. Sun je sun tashi sun shiga kogon dutse kamar da muka faɗa muku a baya. Sun nemi wani dutse suka je suka shiga. Da suka shiga kogon dutse, saboda in dare ya yi, shi Annabi Salihu ɗabi'arsa ne da zarar dare ya ɗauki kashi ɗaya zai tattare da mutanen gida, sai a koma masallaci kuma sai gari ya waye. To shi ne suka ce za su yi kwanta-kwanta, in dare ya yi ya kwashe iyalan suka yi masallaci, su kuma sai su je su kulla masallacin sai su kashe su gaba ɗaya. To da daren ya yi suka je suka shiga wani kogon dutse suna jiran in Sanu ya kwashe mutane ta inda Sanu zai wuce, suna kallon suka wuce, sun gama wucewa, eh sun gama, yanzu ku bari dare ɗan ƙara yi sai mu je mu kashe su. Suna komawa cikin dutse, shi kuma dutse rororo. Makirci ya koma kan wanda ya yi ko bai ba. Wai kai mai haƙa ramin mugunta ka haƙa daidai, dan ka haƙa daidai wuyan ka ƙarshe kai za ka zo ka shiga. Yanzu ka ga haƙa ramin mugunta ya wuce shan kansu kuma ya rufe su. Dutsen ya faɗo, ai Jibrilu yarmil mala'ikatu bi hijarati yarawnahu wa la yarawnahu. Ashe duk abin da suke Jibrilu na zaune yana kallon su. Sai da suka gama shiga ya sa fuffuke shi ya danna dutsen. Aka danna su. Yana kallon su, su ba sa gani. Ya sa fuffuke shi kawai ya danna dutsen. Ya ruru kawai ya danne su suka halaka. Sai kuma aka fara tashi, ai me ya faru, ai sanu, wai ka ji kuma dan Allah, dan dai sharri irin na maki. Sai kuma aka kama kuka, Sanu ya kashe mana su, Sanu ya kashe mana su, wayyo wai. Ranar shi yana masallaci ma bai san me ake yi ba. Sai ma da aka je aka gaya mishi. Ana gama wannan Jibril ya ce mishi ga abin da ke faruwa, amma mun halaka su. Mun riga mun gama da su. Sanu ya ce an kashe su, eh to alhamdulillah. Bambanci da annabi ka Muhammadu dan Amina dan Abdullahi. Da shi ne zai ce a kana kashe su. A wasu mutane fa suka jajjefi manzon Allah. Ko ina jini jiki shi. Amma mala'ikan da ke kula da duwar watsi da ya zo ya ce wani dutse za mu ɗauko mu bige mutanen garin da ya ce a'a ƙyale su, ai ba su san da ba ne. Ba sun san ni ne ba za su jefe ni. Babu annabi mai haƙuri kamar Maulana Rasulullahi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatilka biyutu can gidaddajin su ne khawiyatan ba kowa bima zalimu saboda kafirci da suke. Inna fi zalika wannan la'atin ayat da qaumin ya'lamu ga mutane da suka san kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala suke wa azabtuwa suke barin saba wa Allah. Wanda ya san kudurar Allah shi ke tuba wa Allah ya biyayya gare shi. Wa anjayna allazina amanu mun tsere da wanda suka yi imani da sani mutane ne 4000 mutum 40,000 ko 4,000 wa kanu yattaquna sun kiyaye shirka. Sai mu tafi zuwa ga Luɗan. Ka karanta? Eh, mu ɗan ƙarasa ga izu na kusa.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Wani ɗan tunalu iz qala liqawmi yayin da ya ce wa mutanensa a tatuna fahishata me ya same ku yaya namiji zai riƙa neman namiji wancan tubu da kuna gani yau musar ba rukun bara mutum na gani namiji na ganin namiji kuma ya je neme shi. Ko jaki baya neman jaki, jaka yake nema. Kaga garin jaki da luwala. Eh ba muku bilmasi ayin naku yanzu ku bisa kikira na ce ta sun misali da kana alu bai nawa ma'al wajhi ayin naku ko a innaku ko a innaku da ta tuna rijala za ku zai kewa mazaje shawatan ku biya buƙata min dunin nisa ku bar mata bal kai an turku qaumun tajalu ku mukan mutane ne da ku jahilci ƙarshen al'amari. Eh, Allah ya kiyaye. Allah ya sa nabi ce cin da kura. Allah ya gafarta mana. Ah. Okay, ba ku. To alhamdulillah kamar yadda na ce mai tambaya ya tambaya kamar kwana 3 da suka wuce Ya yi tambaya ne akan ɗaya daga cikin annabawa, shine Annabi Hudu. Sai yake tambaya na mutumin ina ne. Nan ya zo sai na ce a to ka bari muna sai a yi bayani a wajen karatu. Sai wani ya ƙara tambaya, na ga Malam Sabiu ma ya tambaya wani abu ko da ya shafi irin waɗannan abubuwa. Sai na ce to tun da haka ne bari mu ɗauko duk annabawa wanda suke cikin Alƙur'ani mu gane a yanzu garuruwansu sun koma ina ne. Amma za mu yi magana ne a sani kawai kamar a taƙaice. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam wanda ya sauka a Hindu, to yanzu gurin da ya sauka ana cewa garin Sri Lanka ne. Mutumin Sri Lanka, yanzu Sri Lanka sunan gurin. Annabi Idrisu shi kuma Iraki ne. Annabi Nuhu shi ma Iraki ne. Annabi Hudu shi kuma Yemen ne, Bayamani ne. Sai Annabi Salihu shi ma Iraki ne. Sai Annabi Ibrahim Khalilullah shi kuma shi ma Iraq ne, wanda suka yi daga da daga da shi da Lamaru. Wurin ma da aka kunna wuta aka jefa Ibrahim yana Iraq ne yanzu haka. Inda aka jefa shi a wutar nan lokacin da Jibril ya kinkimo, da aka kinkimo shi aka sa shi a majaujawa za a wurga shi a wuta, aka yi wu aka wurga, sai Jibrilu ya cafe shi ya ce in taimake ka ne? Ya ce ka taimake ni. Jibrilu ya ce in dai taimakon ka ne ba na buƙata. Sai ya ce a wai Allah ne, wai in gaya wa Allah ya taimake ka? Ya ce kai haba Jibrilu, ilmu bi hali ya kabir anhu an su'ali. Sanin halin da nake ciki ba sai na ce wa Allah ya taimake ni ba. Sannan ya aje shi. Annabi Isma'ila dan Falastini. Annabi Ayuba shi ko mutum ne wanda aka aiko shi a ƙasar Saudi Arabia. Balarabe ne a gefen Saudi Arabia. Shi wannan da ya yi ta ƙurarraji da abubuwan duk da suka faru da shi, da yadda ya je ya rantse zai duki matarsa saboda ta sai da gashinta ta sayo mishi abinci, duk wannan abubuwan shi ma yanzu duk gurin yana Saudi Arabia ne. Annabi Isiyaka mutumin Falastinu ne. Don haka ma su yanzu kaga mafi yawan Yahudawa sai suna cewa Ishaqa shi ne uban annabawa ba Isma'ilu ba. Mu kuma muna cewa a Isma'ilu ne, domin Isma'ilu shi ne kakan Maulana Rasulullahi. Shi ma ba Falastini ne. Nuhu mutumin Iraki ne. Yaƙub mutumin Falastinu ne, annabi Yaƙub shi ma ba Falastini ne. Duk rigingimun nan da aka yi da Annabi Yusuf a Falastinu aka yi. Ɗaukar shi da aka yi, aka je da shi aka jefa shi a rijiya a Falastinu ne. An sai da shi a Falastinu ne. Duk abubuwan nan da ya faru a Falastinu ne. Annabi Yusuf ba Falastini ne. Shu'aibu ɗan Siriya ne, Annabi Shu'aibu wanda aka aiko shi ana ce a karan kaba, wanda ya je ya zauna mai ci da abinci mai kaza mai kaza, to ɗan Siriya. Annabi Musa Egypt ne, Misira, domin a nan ne Fir'auna yake, ɗan Egypt ne. Haruna ɗan Egypt ne, saboda Egypt ne nan Misira. Duk abin da aka yi da Fir'auna nan da Annabi Musa da jirgin da shi da aka yi, wannan kogin ma da yanzu Fir'auna ya shiga ya dirme, wanda Annabi Musa ya dake ta da sanda ta fasa wani hanya suka haura, Fir'auna ya dirme kogin Egypt. Annabi Dawuda ba Falastini ne, a Falastinu ne. Annabi Suleiman Falastini ne. Annabi Iliyasu Falastinu ne. Annabi Yunusa Iraki ne. Annabi Zakariya Falastinu ne. Zulkifli manya ma abota ibada. Shi san shi kullum ibada ne kawai. Kafara alal ibada. An ce Zulkifil, ma'anar Zulkiflu ya reni annabawa, an kori wannan annabi ya je ya aje shi, an doki wannan annabi ya ɓoye shi, ya taimaki annabawa, annabi wajen 500 shi ya rene su. Shi aka ce marma abuci ne, shi ma ba Falastini ne. Annabi Haya ɗan Siriya ne. Annabi Isa ɗan Maryam ba Falastini ne. Muhammadu Rasulullah shi ne na ƙarshe, na farko wani mutumin Makka ne. Wannan su ne annabawa da garuruwansu na ɗan kwakulo gwargwadon irin jahilci na masu gani su gani, wanda zai gyara sai ya gyara. Wannan shine abin da ya faru da garuruwansu da guraren da yanzu suke, gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Akwai tambayoyi ne? Na? Ai dole Yahudawa su ki jinin Falasɗini.
Yau da in kun lura, kun ga Falasɗina, annabawa Falasɗina guda 10 ne a lissafi. Eh, Falasɗinu, Falasɗinu. Kaga annab duk guda 10 nan kuma duk Yahudawa ne. A cikin 20 da wani abu, 10 nan duk Yahudawa ne. Eh, sauran mutane ne suka rabauta da sauran gaba ɗaya. Na'am. Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wannan ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin malamin da suka ɓata da ɗalibansa lokacin da shi ɗalibin ko kuma ɗalibansa sun nuna suna son aure? Malami yana da ɗalibai kuma yana koma.
Wato malami ne na fahimta yana da almajirai, amma duk lokacin da suka buƙaci za su yi aure, bala'i ya taso. Ko? Wannan wani ai, akar wakala ko ni kan zan san ni. To, wannan malami gaskiya in aka ce ne malami ne akwai kuskure. Ina tsammanin da kila mai karatu ne amma ba malami. Dan mai karatu daban, malami daban. Ya yi mai karatu. Ai shi ne ma ya kamata ya dubi wance ta isa aure a aurar da ita. Wane ya isa aure ya yi aure. Amma idan mutum ya isa aure kuma aka ce za a ɓata da ya ka zama mai Yahudu. Yahudawa ne yaro zai isa aure a ce bai isa ba. Ko da yarinya ta aure gara ta ɗan aji ɗan dakan kuka guda 10. A ta karatu. Ina ga kila za ku fahimci yara. Saboda haka ayan malami kuma ya zamana ba zai bari ɗaliban su aure ba, in an zo aure an ɓata da shi. Gaskiya wannan malamin ya kama wata hanya mummuna wanda za su ɓata da Allah. In dai akwai shi kuma an san shi, a gaya mar hanyar da ya bi ba hanyar Allah ba ce, ba hanyar manzon Allah ba ce, ba hanyar Alƙur'ani ba ne, ba hanyar hadisan manzon Allah ba. Wannan malamin ya kama hanyar ba daidai ba, Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya sa ya fahimta, ya gane, ya gyara. Na'am.
Na gaba shi ne na ƙarshe, shawara ya ba da ga 'yan uwa masu sauraron wannan karatu ko kuma majalisi. Ya ce sakamakon abubuwan da ake yi a wurin tafsir, idan an faɗa abu kamata a yi dariya ya kamata dai a kabbara ya. Shawara ya ba.
Wato shi yana ba da shawara ne cewa duk abin da aka ji a wajen karatu a yi ƙoƙari a aiki da shi. Ba wai ya ba da dariya kawai ya zama an bashi a gudu ba. In an ji, an ji daɗi, an yi dariya, an ji daɗi, an yi kabbara, to a aiki da shi. Wallahu a'lam. Allah ya sa annabi ya cece mana alƙur'ani. Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Yan uwa, azumi ba na tafiya. Azumi na tafiya, azumi na tafiya. Babu wuya azumi zai kare. Yau muna da raka'a 12, sallama shida. Raka'a 12, sallama shida. Raka'a 12, sallama shida. Kowane raka'a Fatiha, Falaki, Nasi. Kowane raka'a Fatiha, Falaki, Nasi. In an yi sallama sai a zauna a karanta ya Gafaru, ya Gafaru, ya Gafaru cikin ta. Raka'a 12, sallama nawa? Fatiha, Falaki da Nasi. Fatiha, Falaki da falakin da Nasi su za a karanta gaba ɗaya a mamacin surori. Allah ya sa mu babuka. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى أينما ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya zauna da garin mu lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Waɗannan yara da aka dawo da su, Allah ya kara musu lafiya. Sauran wanda suke riƙe a waɗansu gurare su ma Allah ya karɓo su. Allah ya hana masu kama mutane su kama. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Allah biya, Allah saka.